Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau idan mun kai, wasu sun kai, mu dai ba mu kai ba, za a kai azumi guda 8. Allah muke roƙo ya karɓa mana ibadojin da muka yi. Allah kuma ya inganta lafiyar mu yadda za mu ƙara ci gaba da sauran kwanakin nan, ya kuma sa muna ɗaya daga cikin waɗanda za a 'yanta daga wuta zuwa aljanna. Kuma kai mana rahama ka shirya da zuriyar mu gabaki ɗaya. Dole ne yanzu jiki ya fara ɗaukar seti. Mai cin ƙosai, mai cin ɗan na rogo, mai cin ƙwai, mai cin dankalin turawa wanda ake soyawa da mai, mai cin ragadada, mai cin gasasshen nama, wannan bidiyon naku ne. A yanzu ana neman saura kwana 20 da wani abu kafin jiki ya cika sakewa. To duk wanda ya san yana ta'ammuli da waɗannan abubuwa da na lissafa, waɗanda suke nannagan mai, wanda su ƙa'ida sun aka zo za a soya su sai sun ja mai. Inda za ka kama dankalin turawa ka matsa, za ka ga mai yana ɗiga. Inda za ka ɗauko ƙosai ka matsa shi, za ka ga mai yana ɗiga. Inda za ka ɗauko wainar rogo ka matsa ta, za ka ga mai yana ɗiga. Inda za ka ɗauko soyayyen ƙwai ka matsa shi, za ka ga mai yana ɗiga. Inda za ka ɗauko nama da aka gasa ba soyayye ba, in ka matsa shi za ka ga mai yana ɗiga. Wannan man yana da illa a tattarar jikin ɗan adam. Shi yasa kullum idan na zo zan muku bidiyo akan abin da ya shafi lafiya, nakan ba ku misalai da ƙasashen Larabawa da wani ɓangare na Asias, wato ɓangaren Turawa. Za ka ga idan za su ci abu, duk wanda abu da ya shafi mai, za ka ga sun sami, za ka ga an matsa lemun tsami. Wannan lemun tsamin zai wanke, zai kuma ɗauraye, zai cire duk wani illa da mai yake da shi, zai zamanto ba wani tasiri da zai yi da shi. To shawara ce ga 'yan uwanmu waɗanda suka zo ƙasashen Saudiya da sauransu, wanda mun riga mun sani in ka bar gida aka ce me gida ya bakka. Duk da akwai a Saudiya wanda za ka ga suna yin abinci namu, duk wanda kake so ɓangaren Hausawa insha Allahu, har dambu, har fura, har ɗan wake, duka ina ga fate ne kawai ban gani ba. To wasu kuma idan suka zo suna son ɗan makwal da makwalashe, to duk ka sani ka ɗan sai lemun tsaminka. Duk lokacin da zaka ci wani abu mai maiƙo, ka yanka lemun tsami ka matsa shi, ka riga ka gama da wannan. Haka 'yan uwanmu waɗanda suke sauran sassa a duniya, idan za a ci abu mai maiƙo kamar irin waɗannan da lissafa, shawara ce a yanka lemun tsami ƙarami guda ɗaya ya isa, ka matsa shi akan wannan ƙosan, ka matsa shi akan wannan ƙwan, ka matsa shi akan wannan dankalin turawan, za ka ga aikin wato man ba zai tasiri a jikinka ba, ta yadda zai riƙa sa maka matsaloli ko da bayan Ramadan, wani ma a cikin Ramadan ɗin zai ji wannan matsala. Muna fatan Allah ya sa a kiyaye, Allah kuma Ubangiji ya ba mu lafiya ya kare mu da lafiya.